الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa jama'ar musulmi, huɗubar mu ta yau Juma'a a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera, garin Sokoto. Yau muna 9 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1448, daidai da 24 ga watan 7, miladiya tana da shekara 2026. Taken huɗubar mu ta yau: kar ka yi shishigi akan abin da baka da ilimi a kansa. Ya ku bayin Allah, ina ƙara yi muna wasiya da ni kaina akan jin tsoron Allah, domin jin tsoron Allah fiyayyen guzuri ne duniya da lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati." Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare mishi zunubansa, sannan wa yu'zim lahu ajra, ya ɗaga darajar shi. Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu jin tsoronka. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa mu sani cewa harshe ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah, sannan kuma yana kasancewa sanadiyar ɗaga darajar mutum a wurin Allah Subhanahu wata'ala idan mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye harshensa. Haka kuma yana iya zama halaka idan ya zama baya da abun wato tutiya da shi illa ya saki magana kowace iri ce, da gaskiya da ƙarya da ƙirƙire, zai saki daga harshensa za a ji ta. To, mu sani cewa haƙiƙa yana daga cikin wato munanan abubuwan da harshe yake jawowa shine mutum ya yi magana bisa ga abin da bai sani ba. Kawai ya ji ana tallar ƙarya ko ƙirƙiren ƙarya, shi ma ya ɗauka ya yaɗa, ko kuma shi da kanshi zai ƙera ta ya yaɗa ta shiga cikin duniya tana ta tafiya, alhali shi ya san ya ƙera ƙarya ne yake yaɗa ta. Wannan ya saba makarantarwa ta addininmu na Musulunci. Sani cewa yaɗa labarai na ƙarya suna daga cikin abin da za su kai mutane zuwa ga halaka, saboda da yawan mutane suna yin hukunci akan abin da ke zato ne gare su ba tare da sun sani ba. Saboda haka ne Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya faɗi wata aya a cikin Suratul Isra'i, yana cewa: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Karka shiga cikin abin da baka da ilimi a kan shi, ka ce za ka kutsa ko ka yi bibiya, ka ɗauka ka yaɗa, ko ka jehi wani akan zato, ka jehe shi da wani mummunan kalma akan zato. Kawai ka koma gehe kana zato, ko wata hira ce an ka yi, an ka shirya wata magana ta zato, kai baka sani ba an shirya maganan ne don a baka tallata ka ka yaɗa. Kai kuma sai ka yi ƙoƙari, sai ka ga cewa kamar wani abun kirki ne kai. Kana tashi sai ka je wata majalisa sai ka iza wannan ƙaryar, sannan wata majalisa ita ma ta ɗauka ta iza wannan ƙaryar. Wannan shine ma'anar Allah, maganar Allah Subhanahu wataala da yake cewa: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Allah Subhanahu wataala ya cike wannan aya da cewa: "Inna sam'a", haƙiƙa ji, "wal basra", da gani, "wal fu'ad", da zuciya abinda za ta kulla ta fitar, "kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Dukkan wannan abun tambaya ne a ranar alkiyama. Allah Subhanahu wataala ya yi mana gargaɗi kuma ya tabbatar mana da cewa masu irin wannan ɗabi'a su sani cewa Allah na jiran su. Idan suka je lahira, Allah Subhanahu wataala zai tambaye su akan wannan abu da suka yaɗa. Haka kuma malamai masu tafsiri, malamai waɗanda suke jigajigan malamai na Ahlus Sunna, masana tafsiri, sun fassara wannan aya. Daga cikinsu akwai Imamu Tabari, ya shahara cikin malamai waɗanda Ahlus Sunna, duniyar sunna ta yadda da tafsirinsu.
Wa'annan malamai da za mu ambata dukkaninsu, za ka isko wa'inda suka saurari, suka koyi tafsirai ne ga almajiran sahabbai ko ga sahabban ko ga almajiran almajiran sahabbai, kuma duniya ta sallama musu a fage na sunna. Imamu Tabari ya ce ma'anar wannan aya shine ka bibi, wato ka bibi gurabu na labarin da baka da ilimi a kan shi, ka je ka kama yaɗa shi, to bibiyar shi da yaɗa shi. Haka kuma Qatada yake cewa ma'ana wannan aya shine mutum ya ce na gani alhali bai gani ba, ko na ji ana haɗi alhali bai ji ba, ko kuma na sani alhali bai san komai ba game da wannan matsalar. Wannan shi ake nufi da wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Mujahid ya ce la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilm. Ma'anar wannan aya shine kar ka jehi wani da wata magana wadda kai baka da ilimi a kanta. Ka je ka jehe shi, ai kaza yake yi, ko ai tun da ka ga abu kaza to abu kaza ne ya faru, ko shi a sanadiyar abu kaza ya faru, ko shi a sanadiyar aka yi mana kaza. Ka jehe shi da abin da baka da ilimi a kan shi, kuma ka yaɗa mutane su ɗauka su ci gaba da yaɗawa. Wannan shine ma'anar wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ibnu Kasir da Sa'adi, Imamu Sa'adi, dukkaninsu sun ce wannan aya ta haɗe magana ko aiki wanda yake zaka aikata alhali baka da tabbacin shi, baka da yaƙini akan shi, sannan kuma da yin zato na ƙarya ka yaɗa akan haka. Wa'annan duka malamai ne wanda suka fassara wannan aya, wanda shine wato tubali ko hanya ta magabata, kuma shine karantarwa ta sunna. Idan ka ga aya ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji wa'anda aka karantar gabansu menene suka ji fassarar wannan, da su da almajiransu me suka fassara. Ba kai ka fassara ma kanka ba, balle ka ji wannan aya ka ce ai ba kan wannan take magana ba. To kanka take magana, kai mai yaɗa labaran ƙarya ko kuma mai ɗaukar labarin da baka sani ba ka yaɗa shi. Wannan lokaci mu sani cewa wannan irin lokaci, lokaci ne da muke ciki na yaɗa maganganu waɗanda suke ko sun inganta ko ba su inganta ba. Za ka ga mutane suna wato suna ƙoƙarin cewa su wani abin hikima ne gare su. Duk an ka zanna majalisa sai ka ji wani na haɗin cewa ba mu mu sha, ba mu mu sha, kai kai kawo ta ko ƙarya ce. Ya subhanallah, mutum yana faɗin ko ƙarya ce a kawo ta, kuma da ƙaryan nan zai ɗauka kuma ya ci gaba da yaɗawa. An ɗauki wannan abun kamar wani abun burgewa, wani abun sha'awa, bayan Allah subhanahu wataala yana cewa dukkaninsu abun tambaya ne a ranar alkiyama, wanda za a toke hisabi a tambaye shi lokacin da bai da amsa kuma bai da wurin da zai zuwa ya gyara. To shine babban musiba. Allah ya kare mu. Mu sani cewa maganganu waɗanda ba na gaskiya ba, ya Allah ma ko na gaskiya ne, idan ka san za su tada fitina, to ka kama bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shirunsa. To maganganu da yawa suna ruguza gidaje, don suna sanadiyar zumunci ya wace ya wargaje, ko suna sanadiyar a zo a kawo magari hari. Wannan 'yan me ake ce musu, informers ɗin nan, ai magana ce suke zuwa suna aikawa ga bandit. Wani lokaci su faɗa musu magana ta tunzura su, in suka zo gaba ɗai duk wanda a garin nan in suka samu sa'a sai sun kashe shi, kuma sanadiyar maganar da aka faɗa musu. Don haka tana ruguza gari magana wadda take masu yaɗa ta suna yaɗa ta ne don tada fitina, kuma tana yanke zumunta. Irin waɗannan maganganu da yawa suna tada fitina. Idan muka koma ga tarihi, mun san cewa kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu sanadiyar irin waɗannan maganganu ne da za a kinna a samu matasa.
Suka zo wurin Sayyidina Usman suna cewa sai an canza mu, saboda sun ji jita-jita akan wani wanda aka shugabantar musu, gwamnansu ba su yarda da shi ba, saboda suna tuhumar shi da kaza da kaza akan jita-jita. Sayyidina Usman da ya ga fitinar tasu ta yi yawa, lokacin sahabbai duk an yaɗa su a ƙasashe masu yawa waɗanda suke suna karantar da mutane. Sahabban da ke ciki da jaruman dukkaninsu ba su da yawa a cikin garin Madina a wannan lokaci. Sai ya zama wannan shi ya yi sanadiyar yaran nan suka ƙi sauraren Sayyidina Usman. Ya yi musu rantsuwa da Allah ya canza wanda suke so. An aika da takarda, sai ya zama kuma an samu wani shi mai son tada fitina ya rubuta takarda da sa hannun Sayyidina Usman cewa wannan da suke so ɗin a kashe shi. Sai suka tare wannan, suka samu wannan labari, suka tare shi, suka dawo da takardar. Sayyidina Usman duk rantsuwar da ya musu akan cewa ba shi yasa aka rubuta takardar nan ta biyu ba, suka ƙi yadda. Akan haka suka kashe shi. Duk matasa ne waɗanda an yaɗa musulunci, ba su ma ji ƙanshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, balle a ce lokacin sun yi rayuwa da shi. A'a, musuluncin da aka yada a garuruwa shi yasa uwayensu suka musulunta, sai ya zama sun tashi sun isko uwayensu sun musulunta, su ma suka karɓi musulunci amma ba su san shi ba. To haka sai suka taso daga inda suke matasa, suka zo har garin Madina suka kashe Sayyidina Usman. Nan ba da daɗewa ba mun ga abin da ya faru a Maraban Jos, wadda take mace ce akan magana wadda bata kai ta kawo ba aka kirkira mata ƙarya, aka ce mai satar yara ce. Nan take babu tambaya ba komi, matasa suka yi ta bugunta, suka yi har suka kai suka kashe ta. Kuma saboda tsananin jahilci shine aka hasa mata wuta aka ƙone ta. To wannan duka ba komi ba ne, maganganu ne na ƙarya da aka kirkirawa ana yaɗawa a cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mar'i kadiban, ya isa mutum ya zama maƙaryaci, an yuhaddisa bima yasma, duk abin da ya jiya ya ji cewa sai ya yaɗa shi, to ya isa ya zama maƙaryaci. Hadisin Muslim ne, Abi Huraira ya ruwaito shi. Da haka wannan lokaci da muke ciki lokaci ne wanda ayan nan tana da buƙatar ta shiga cikin zukatan mutane, ta zama ƙwanƙwasa ga kowa da kowa, ya zama ya kama kanshi, ya kama harshen shi, kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa ya gama lahiya da wannan, kar ya zama fitintunun zamani sun shafe shi. Uwa bayan Allah, hudubar nan tana da wasiyoyi, tana ɗauke da wasiyoyi kamar haka. Na farko, wasiya ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Al'ummar musulmi mu sani cewa kame harshe ba ƙaramin daraja ba ce, ba ƙaramin kima ba ce ga ɗan adam. Kammala ce ta mutum ya kasance mutumin, wato kammalallen mutum, ya zama bai da yawan surutu, sai in magana ta kama ta dole sannan za a ji bakin shi. Amma ya kasance koyaushe duk inda an ka zauna shi ake jin magana tai, to wannan babban matsala ce, kuma ya saba makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Bukhari wanda Abdullahi ibn Amr ibn As ya ruwaito cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi shine wanda musulmi suka kukuta da hannunsa, da harshensa da hannunsa, bai cutar da su da harshensa, bai cutar da su da hannunsa. Ina 'yan social media masu ɗaukar hannu su tafa maganganu na ƙarya, su ƙera su, su yaɗa su, su yi ta tafiya suna trending saboda ɗai ya samu followers? To ya sani cewa ba musulmin kirki ba ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ya tuba ya gyara. Malamai, malamai, malamai masu karantar da al'umma, mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, mu kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine madubi gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, koyi mai kyau ya tabbata gare ku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salon da'awar shi, salon yanda yake mu'amala da mutane, salon yanda yake wato maganganu tsakanin shi da jama'a, duk yana nan a cikin littafai, idan muka koma za mu gani. Amma ba wani abin da kake ji cikin zuciyarka ba, ka zo sai bisa mimbari ko bisa majalisin karatunka ka kwashe fushinka, ka ci mutuncin wanda kake so ka ci mutunci. Wannan ya saba makarantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matasa, mu ji tsoron Allah. Da yawan matasa zaka ga mafi yawa, mafi yawa sun aje karatu tun yana secondary school ya bar zuwa islamiyya. Ba abin da yake tunani a wannan lokaci sai ƙwallo ke ɗauke mishi hankali. Da ƙyar ake yi, musamman 'ya'ya maza, da ƙyar ake samu a samu ya sauke Alƙur'ani. Wani lokacin da ya ga ya sauke Alƙur'ani shikenan ya tafi.
Ko ya kama wata sana'a, ko ya kama karatu na boko, ko kuma ya zauna majalisa, zaman majalisa kawai, ko ya zama ɗan wasanni kayanan dai. Duk wanda ya tare shi zai kama ya sa shi cikin group ɗin shi. To wannan shi ke sa rashin ilimi, shi ke sa ana samun irin waɗannan matsaloli. Matashi da zaran abu ya faru kawai shi kenan sai ya ji duk abin da ran shi ya nuna mishi zai yi, ko a ajima wannan, ko a kashe wannan, ko a ta aikuwa ta siyasa, ko a je a tunkari wani wuri wanda yake na alfarma, ko a je a ci mutuncin wani mai mutunci. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana, baya tare da mu wanda bai girmama manyan kuma bai wato tausayin ƙananan mu. Amma sai ka ga matashi saboda karanci na ilimi ya yi nisa da makaranta, idan kuwa ta kama ta siyasa ko wani tunzura shi ko wani sa shi yayi, sai za ka ga sun tahi sun ci gaba da yin abun da bai dace ba da karantarwa ta addinin. Wannan ya saba. Ka je makaranta, ka kusanci malamai, ka zama majalis na ilimi ga sunan na Ahlus sunna, ka kusance su tsakanin magriba da isha'i, awa guda cikin 24 hours in ka bayar za ta amfane ka. Ka kasance mai son addini, mai son taimakon addini, shi zai sa ka zama wato mai rayuwa kyakkyawa. Malam mai Ahdari ya gama mana komai. Mafi yawa duk wanda ya makaranta sai an fara mishi da Ahdari, yana cewa wa yasalul ulama wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ya tambayi malamai kuma yayi koyi da masu biyar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka bi malaman sunna, ka tambayi malaman sunna abin da baka sani ba ya shige ma duhu. Da yawan matasa zaka ga sun yi aure amma gaba ɗaya ba su san hukunce hukuncen zaman aure tsakaninsu da iyalinsu ba. Iyaka kawai ya ɗauka cewa wani shi sarki ne ko mahaifi ne bai sa mai baki game da mata ta, kuma bai san komi ba, babu komi cikin kanshi illa jahilci. Wannan kuskure ne babba wanda ake fama da shi, wanda shi ke sa ana ta samun matsalolin auratayya a cikin abunan lokacinmu. Shugabanni, ku kasance masu ƙoƙarin kwatanta irin mulki shugabanci na Sayyidina Umar, wanda yana kasancewa bai sha makance kanshi daga mutane, yana da waɗanda suke sauraro mishi maganganun mutane, ba a buɗe ƙofa yanda abin da zai cutar da al'umma ga baki ɗaya. Don haka a kiyaye shugabanni, a kiyaye kuma a san yanda za a yi a toshe kafar duk wata fitina wadda za ta iya tasowa wadda aka hango. Sannan kuma masu takara, akwai wasiya guda biyu wanda duk wanda yake da wannan ɗabi'a babu shakka ya kwantar da hankalin shi, bi iznillahi Allah zai bashi nasara. Don haka maganin ka ba ƙungiyoyi ko ka ɗauki nauyin kaza ko ka ɗauki nauyin ta'addanci, duk ka sani waɗannan ayyuka ne na banza idan baka bi wannan ka'ida ba da Allah subhanahu wataala da manzansa suka faɗi. Na farko shine ka kasance mai taimakon addini, mai taimakon addini. Na biyu, ka kasance mai taimakon al'umma. Allah subhanahu wataala yana cewa in tansurullaha yansurkum. In kuka taimaki Allah, kuka taimaki addinin Allah, ya zama baka jin kunci, baka jin kaikai duk sadda al'amarin Allah ya taso, ko ka zama mai son ɗaga addinin Allah, duk wani abu wanda yake sha'air na addini cikin nishaɗi zaka ji zaka taimake shi, kuma duk yadda za a yi addini ya ci gaba shine burinka. To wannan duk wanda adda irin wannan ɗabi'a, bi iznillah Allah ba zai kunyata shi ba. Duk abin da yake so ga Allah subhanahu wataala, Allah zai bashi. Haka mai taimakon al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hadisin Muslim ne, Abi Hurairah ya ruwaito shi. Allah yana tare da taimakon bawa matuƙar yana taimakon al'umma. Duk sadda mutum ya kasance yana taimakon al'umma, ɗabi'a shi kenan har zuwa lokacin da yake takara yana neman wani abu, to bi iznillah Allah ba zai kunyata shi ba, zai bashi. Sai dai in wanda abokin takararka ya fi ka wannan abunan ka'idoji guda biyu, matuƙar ka riƙe su, bi iznillahi duk abin da za ka samu na nasara za ka same shi. Allah shine muqallibul qulub. Duk waɗanda kake ganin cewa za ka ba su ne za su sa ka ci zaɓe, wallahi yana yiwuwa ba su ne ba. Don Allah na iya juyar da zukatansu bayan sun anshi ba kuɗin kuɗi gare ka, Allah ya juyar da zukatansu ya yi abin da yake so. Don haka mu kiyaye, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ibadallah, fazkurullaha alazim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum arrahmanur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-alim al-khabir, أحاط بكل شيء علما.
وأحصى كل شيء عددا. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الصدق نجاه والكذب مهواه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها خير زاد في الدنيا والآخرة. قال تعالى: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أيها المسلمون، أيها المسلمون، إن اللسان نعمة عظيمة، وقد يكون سببا في رفعة صاحبها، وقد يكون سببا في رفعة صاحبه أو هلاكه. وإن من أعظم آفات اللسان أن يتكلم الإنسان فيما لا يعلم، وأن ينقل الأخبار بما لا تثبت، وأن يحكم على الناس بالظنون والأوهام. ولهذا جاء التوجيه الرباني الجامع في قوله تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. أحبتي في الله، ومن أقوال المفسرين في معنى الآية المذكورة قال الإمام الطبري: أي لا تتبع آثار ما لا علم لك به. وقال قتادة: لا تقل رأيت ولم ترى، ولا تسمع ولم تسمع، وعلمت ولم تعلم. وقال مجاهد: لا ترمي أحدا. معنى الآية أي لا ترمي أحدا بما ليس لك به علم. وقال ابن كثير والسعدي: يشمل النهي كل قول وفعل وعمل بما لا تثبت أو اليقين، وعدم اتباع الحدس والظن الكاذب. عباد الله، لقد نهى الإسلام عن الظنون الكاذبة والإشاعات المضلة والشائعة الهدامة، لأن الكلمة قد تهدم بيوتا وتقطع أرحاما وتثير الفتن وتفسد المجتمعات. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. رواه مسلم من حديث أبي هريرة. وفي عصر وسائل التواصل الاجتماعي أصبح هذا التوجيه القرآني أشد حاجة، فكثير من الناس يرسل الأخبار قبل التثبت، وينشر المقاطع قبل التأكد، وربما زاد الآلاف بسبب رسالة واحدة. اللهم احفظنا من إشاعات الفتن بين أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر وأهلك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في وطننا نيجيريا وولايتنا سوكوتو خاصة، وأصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر أئمتنا وولاة أمورنا واجعل لهم بطانة خير يا رب العالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه سميع عليم.